بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna ma kanmu ta'aziyya, muna ma junan mu ta'aziyya akan wannan babban rashi da Allah ya jarabce mu da shi, ya jarabci al'ummar Musulunci da shi ko ina a duniya, ba wai a Najeriya kaɗai ba, wanda muka uni da shi jiya, muka tashi da shi yau, na rasuwar babban bawan Allah, babban malami, makusancin Allah, wanda dubban mutane suka amfana da shi ta ɓangarori da yawa, suka amfana da iliminsa, suka amfana da ayyukansa. Mutane da yawa suka shigo Musulunci saboda shi, mutane da yawa suka san addini ta hanyarsa, mutane da yawa suka zama mutanen kirki ta hanyarsa, mutane da yawa suka tuba saboda shi. Shi ne maulanmu, babban malami, babban bawan Allah, Sheikhul Islam Sheikh Tahir Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa rahama, ya karɓi bakuncinsa. Tabbas wannan rashin babban abu ne wanda mutum zai rasa me zai faɗi a kai. Sai dai duk girman rashin, kafin ta an yi wadda ta fita. An rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rasa bayan Allah, an rasa manya-manyan sahabbai, an rasa manya-manyan waliyai. Duk wani babban rashi da Allah ya jarabci al'umma da shi, idan aka tuna da waɗanda suka gabata, sai zuciya ta sanyi. Yana daga cikin abin da ake so game da wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, a tunatar da mutane, a ambaci falalolinsa, a ambaci alkhairansa, a tunatar da mutane game da shi saboda a koyi, a wa'astu. Dukkanin wanda ya san wani abu game da Shehu Ɗahir Usman Bauchi ya san cewa rayuwarsa cike take da abubuwan alkhairai na faɗi, cike take da abubuwan alkhairai na koyi da su.